Tunda akwai mutane, kowa ya
Masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna tare da wato wannan gawa inda yanzu za a yi mata sallar jana'iza, wato Rufa'i Bala UMB, wato mutumin kirki ne kuma ɗan siyasa wanda ya sadaukantar da rayuwar shi kuma da lokacin shi ga al'umma, musamman ma taimakon marayu da kuma abubuwa na alkhairi na jin kai, zaka gan shi a cikin shi. Allah Ubangiji ya ji kan Rufa'i Bala UMB, Allah Ubangiji ya sa ya huta, Allah Ubangiji ya sa ya haɗu da masoyan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye gashi nan za a fara wannan sallah ta jana'iza a daidai wannan lokaci kuma yanzu.
الله أكبر.
Kai ba live ka kai ko? Allah to ɗan riƙe ɗan bari in je ɗan samu sallat.
Na so ya samu.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna a wurin wannan jana'iza inda aka kammala sallar jana'izar wannan matashi, wato Rufa'i Bala UMB, wato hamshakin ɗan siyasa ne, matashin dattijo kuma wanda ya sadaukantar da rayuwar shi wurin aikin alkhairi. Ina ka fito aikin alkhairi, ina za ka aikin alkhairi. Ubangiji Allah ya ji kan Rufa'i Bala UMB da rahama. Allah ka kyautata ƙarshen shi, Allah Ubangiji ya haɗa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye ga mu za mu shiga, za a tafi makabarta daidai wannan lokaci domin isar da wannan gawa zuwa makabarta, wato masaukinta. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke wakana a daidai wannan lokaci a kuma a halin yanzu.
Amma kaji suna
Eh, kashe. Sai da ma na.
Masu kallon mu da sauraron mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokaci ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Rufa'i rasuwa, inda aka gudanar da sallah jana'izarsa yau ɗin nan a wannan wuri da ke gab da 'yan Rumfa, jiya 'yan Rumfa. Jama'a dai da dama suka halarci wannan sallah da aka gudanar da ita daidai yadda addinin Musulunci ya ayyana a gudanar da ire-iren wannan sallah ta rasuwa. Yanzu dai bari kai tsaye dai muna tare da wasu daga cikin waɗanda suka a wannan sallah da aka gabatar. Ya kuka ji da wannan rashi? Suna?
Assalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya an yi babban rashi a garin Gusau da Zamfara da Najeriya ga dukkanin musulmi, duniyar musulmi baki ɗaya. Domin Rufa'i Ni ban san mutum guda wanda za ka kira man baka ce ma abokin waɗan Rufa'i ba. Mu dai tare muke da shi, gaskiya ba mu iya kawo wannan mutum. Shi yasa in ka duba matsayin shi a ce na matashi, ka duba irin al'ummar da aka tara, daga shi nan za ka gano cewa lallai wannan bawan Allah yana zanne da mutane laya. Mu kawai abin da muke yi mishi fatan Ubangiji Allah shi karɓi shahada ta.
Ni za ka ƙara suna?
Sunana Alhaji Awwalu.
Ya aka ji da wannan rashi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rufa'i mutumin kirki ne. Rufa'i mutumin kirki ne, yaro ne mai haƙuri. Mun yi hasara, mun yi rashi, mun yi rashi. Ubangiji Allah karɓi bakuncin shi, kuma Allah ba mu haƙurin rashin shi.
To duka duka dai masu to duk dai ga nan jama'a da dama ana ta zuwa wajen ta'aziyya ta wannan rashi. Muna tare da wani na hannun damarsa, suna?
Sunana Kwamar Salisu Umar, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To ya kuma ka ji da wannan rashi?
So gaskiya mun babban rashi, saboda wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin membobi na ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Wato da aka faɗa muna wannan, gaskiya mun girgiza, wanda ya zama sanadiyar rufe ofis mu yau. Don wannan rashi ba wai iyalansa ba ko yan uwansa, ina ganin kancokam rabin jihar Zamfara sun yi babban rashi gaskiya, saboda wannan ba Allah mutum ne mai kyakkyawan mu'amala da mutane, kuma wanda ya iya gudanar da rayuwa ta kamar yadda tsarin addinin Musulunci ya gabatar mutum ya gudanar da rayuwa ta. Kana sati 2 da na wuce yanzu, akwai wasu kaya da ya ɗauko ta ɓangaren Honorable Yazid Ɗan Fulani, don tota ne na zama ya kawo ofisin mai kawo bayan Allah don su ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin sauƙi. Kaga wannan aikin alheri ne, sadakar jariya ce. Yau ana cewa ya rasu, wannan bentota na kalla na gaba a sati 2 da kawo su ba, kusan kwara 30. Ya ce gudunmuwa ce daga organization ɗinsu na ɓangaren Yazid Ɗan Fulani. Sai na fahimci duk wanda ya zanna wannan benti sadakatul jariya ce, ko yana alkiyama sai lada ta kai gare shi.
To a ce kullu nafsin za'iqatul maut. A wannan bawan Allah ya ƙare. Ni a kiran ka ga sauran mu da adda rayuwa na ganin mun kyautata ayyukan.
Kiran da nake ga al'umma musulmi, su sani cewa dukkan mare zai zangawa. Kana sadda kake raye kaka aikin alheri wanda zai isa ma bayan ba ka rayu. Mutanen da sun ka bayyana a wurin wannan jana'iza ɗai, ya kamata mu fahimci wannan mutum yana da kyakkyawan mu'amala da mutanen jihar Zamfara. Mutanen da sun ka bayyana wurin ga, ko da wani babban kwamishina ya rasu a jihar Zamfara ko wani babban ɗan majalisa, iyaka taron da za a yi kenan. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu yi koyi da rayuwa irin ta wanga bawan Allah, kyakkyawan mu'amalayya, zamantakewa da kuma ainihin irin a yi ma abu ka yahe kaban mu Allah. Shi ya nuna ma duniya cewa wannan yana mu'amala mai kyau da mutane. Kuma Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa, Allah ya sa ya gama lafiya.
Sannan shi dai ne ya rage can. Masu kallon mu da sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, wato an gama an yi da sallar jana'iza, an yi da sallar jana'iza, kuma muna tattaunawa da yan uwa da abokan arziki dangane da wannan rashi da aka yi na babban
To kai tsaye dai muna tare da wasu daga cikin waɗanda na halartu wannan jana'iza. Kamar menene suna?
Sunana Mansur Elias.
To ya aka ji da wannan rashi da mutum?
To wannan ibtila'i ne ya faɗa ma al'umma, kullu nafsin za'iqatul maut. Ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce wannan ya zama darasi ga matasa. Rufa'i Yubi ya zama mutumin kirki a cikin matasa. Zaka diba malamai, attajirai, 'yan siyasa na jam'iyyar.